Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a fafata a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ka sani cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta karkare wasan ta na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Shin yaya kake ganin wasan zai kasance? Barcelona za ta kare shi aikin da ta fara ne ko a wannan wasa zai sauya salo ne, za ta sauya zani a wannan filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund? Shine abin da za mu duba a cikin wannan tattaunawa ƙwarai da gaske don mu warware bayanai gabas da yamma, kudu da arewa, tare da bayyana maka kalaman Hansi Flick, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona, wanda tabbas ya gana da manema labarai a daidai lokacin da Barcelona take shirin tunkaran wannan wasa. Za mu dubi duka bayanan ɗaya bayan ɗaya insha Allah, har ma da kalaman mai horson a daidai wannan lokaci. Daga nan ko za mu tsallake waɗannan bayanai, amma a cikin sansanin Barcelona muna ɗauke da 'yan takaitattun bayanai dangane da makomar ɗan wasan Ansu Fati na ƙungiyar ta Barcelona ko shakka babu. Daga nan za mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG karawanta da Aston Villa a gasar ta cin kofin zakaru duka, domin duba na tsanaki su ma dangane da wannan kara, mu ji abin da muke tsammani a daidai lokacin da ƙungiyar ta PSG take shirin tunkaran Aston Villa a filin wasa na ƙungiyar ta Aston Villa, wato Villa Park a ƙasar Ingila. Za mu dubi wannan kara mu ga yadda wannan kara zai kasance a filin wasa na Villa Park tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Kafin kuma mu yi adabo da wannan wasa, zai mu fara shirye-shiryen tunkaran karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, ko in ce karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Real Madrid. Tunda ka sani jibi Laraba, ko in ce gobe Laraba, shine lokacin da wannan wasa zai zo ko shakka babu. Tunda Talata nan ne Barcelona za ta murza wasa, ranar Laraba ko Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Alhajin Allah, akwai bayani a cikin sassanin Real Madrid, shirye-shiryen su ne kawai na tunkarar wannan wasa na biyu, bayanin da ya karaɗe cikin ƙungiyar gabas da yamma, kudu da arewa. Kuma bisa ga dukkan alamu makomar mai horaswa Hansi Flick tana bakin layi a wannan wasan ko shakka babu. An samu sabbin rahotanni daga majiyoyi masu tushe wanda suka ba da tabbacin haka a daidai wannan lokaci. Duka za mu dubi bayanan ɗaya bayan ɗaya a cikin sassanin Real Madrid domin tabbatar maka da inda zancen ya kwana a daidai wannan lokaci. Har da ɗan wasan ba da ƙungiyar ta Real Madrid take zaurci, yaya bayani yake a kansa a daidai wannan lokaci da za mu baka bayani. Cikin sassanin Arsenal, makomar Partey shine abin da ya tsaya mai horo sa Mikel Arteta a wuyansa a daidai wannan lokaci. Zamu dubi bayanai kan ɗan wasa Thomas Partey a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal, yadda suke shirye-shirye su ɗin ma na tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu, wasa na biyu tsakanin jerin ƙungiyar guda biyu. Daga nan sai mu dangana birnin Manchester, musamman sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United suna shirin tunkarar Lyon wasan su na biyu a filin wasa na Old Trafford. Akwai bayanai har yanzu da suke ci gaba da fitowa daga karawarsu da Newcastle United. Akwai mutane wanda suke ganin kamar lokacin mai horo sa Ruben Amorim ya ma riga kare a cikin sansanin ƙungiyar, a sallame shi kawai shine abin da ya rage kuma shine rufin asirin ƙungiyar. Duk za mu dubi waɗannan bayanai, har ma a daidai wannan lokaci rahotanni a cikin sansanin Manchester United din wanda suke ƙara bayyana wani sauyi da aka samu a cikin wato ɓangaren mahukunta a sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Duk za mu dubi waɗannan bayanai idan ka kasance tare da ni insha Allahu. Sansanin Chelsea ma akwai bayanai kan makomar mai horaswa Enzo Maresca da ɗan wasa guda ɗaya da Manchester United da Chelsea suke zawarcin sa a daidai wannan lokaci, Liam Delap. Akwai bayanai akan sa shi ma ko shakka babu, duka a cikin wannan faifan bidiyo idan ka kasance tare da ni insha Allahu za mu dubi waɗannan bayanai ƙwarai da gaske. Kafin mu je ko ina, dole za mu mika saƙon ta'aziyya wa Sani Finisha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda ya tabbatar min da cewa Allah ya rasuwa wa ɗaya daga cikin kawunansa a jihar Katsina. Sani Finisha, muna addu'a Allah ya wannan kawuna ka rahama, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya sa aljanna ita ce makomarsa, shine kai abin da za mu ci a wannan mataki. Ilahirin jama'a gabaki ɗaya wanda suke bibiyar shafin kurra, musamman mutanen ga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ƙwarai da gaske suna mika saƙon ta'aziyya na musamman. Har ni karan kaina dukanmu mun miko saƙon ta'aziyya kuma muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, shine addu'ar mu ƙwarai da gaske a wannan mataki. To Nura Mailara na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bai ɓata lokaci ba wajen tabbatar da cewar ƙwarai da gaske data da za a saka wannan faifan bidiyo tabbas yana kan kafarinsa. Mun zauna akan datan ka Nura Wailare, dan haka dole mu tsunduma cikin sansanin Barcelona. Dama na ce ku bi ni bashi. A gasar cin kofin zakaru sai mu biya komi da komi kawai gabaki ɗaya, tunda bayani ɗaya tak muka samu kan raunin ɗan wasa Alejandro Balde a faifan bidiyon da ya gabata. To a wannan karawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund, zan ƙara faɗa.
Taka haye ne kawai, kamar yadda na ga wani na mun tsiya wai na ce Barcelona za su yi taka haye wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leganes, yana cewa ba haka ba. Na manta ne ma ban tambaye shi ba ya labari ka ya wasan ya kasance, Barcelona ta taka ta haye ko kuma ita aka taka. Alamar tambaya a wannan kara shine babu wani alamar tambaya ma gaskiya. Babu shine alamar tambayar kawai. Ba wani abu da za ka yi tsammani daga Barcelona wanda zai sa ta ta yi asarar wannan nasara na wato ci 4-0 da ta yi wasan farko tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund. Magana ta gaskiya shine jerin 'yan wasan gaba na Barcelona mutum uku, Lamine Yamal, Robert Lewandowski da shi da ɗan wasa Rafinha suna taka rawar gani ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine mun yi bayanin lambobi da Lionel Messi, Luis Suarez da Neymar suka zuba a shekarun baya lokacin da suke murza leda wannan ƙungiya. Amma a daidai wannan lokaci dole a jinjina wa rawar da Rafinha shi da Yamal da Lewandowski suke taka a cikin sassanin ƙungiyar. Tun da fa mun sani ƙwarai da gaske suna ba da gagarumar guduma wa tawagar Hansi Flick a wannan kakar ko shakka babu. Sun zira kwallaye kuma wasa ma da suka buga da Borussia Dortmund, 'yan wasan dukansu uku sun taɓa zaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund a wannan wasa da suka fafata ƙwarai da gaske. Jerin 'yan wasan guda uku 'yan wasa ne wanda baka isa kai maganar Barcelona ba sai kai maganar su ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci, saboda gagarumar gudunmawar da suke ba ƙungiyar a daidai wannan gabar. Magana ta gaskiya shine wannan wasa ma dai ya kamata a ce jerin 'yan wasan na gaban sun karkare aikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ko shakka babu sun sake saka wuka sun yanke wuyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund, wacce ƙungiya ne da a daidai wannan lokaci ta bar filin wasa na wato ƙungiyar ta Barcelona Montjuic tana kuka a matakin da Barcelona take biki tare da murnar yunkurin shiga zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Jerin kungiyoyi wasanni daban-daban har guda 159 aka buga a gasar cin kofin zakaru zagaye na farko da wata ƙungiya ta doke abokiyar karawanta da ci 4-0. A waɗannan wasa 159 ƙungiya ɗaya ne tak ta samu nasarar doke abokiyar karawanta a wasa na biyu bayan an doke ta a wasan farko da ci 4-0. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Luis Enrique ta wa PSG wannan ta'asa ƙwarai da gaske. Ni kaina ina tafiya nake kai wasa-wasa Barcelona suna da tarihi a wannan gasar na cin kofin zakaru. A wasannin baya bayan nan duk zaka ji bayanan da ake ka, zaka ji sun yi abu kaza a wuri kaza, su ne suka yi abu kaza a wuri kaza. Wasu tarihin ba su da daɗi amma masu kyan ma suna nan ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin zakaru ko shakka babu. Dan wannan gagarumin nasara da suka akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG gagarumin nasara ne da har abada ba za a taɓa manta da shi ba ko shakka babu. To a wannan mataki ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund gwagwarmayar da take yi a gasar cin kofin Bundesliga kaɗai ya isa ya tabbatar maka da cewa in har za su yi wani yunkuri a wannan kara gagarumin aiki ne a gabansu. Tabbas kana iya cewa ƙarshen makon da ya gabata sun doke ko sun yi bi da bi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Amma nan ba shi ya sauya komai maganin gaskiya, tunda za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wanda ta doke su a wasanni ɗaiɗai har guda 9 a jere, kuma ƙungiyar tana kan ganiyanta a wannan shekarar ba a doke ta ba. Kai a tarihi ma Barcelona ba ta fara shekara da ta yi dogon tafiya irin wannan ba tare da ta yi rashin nasara ba. Duk kakan wasan idan an fara sabuwar shekara ta ba ta dadewa take rashin nasara. To a wannan kana ta ɗauki dogon lokaci. Wannan shine shekara da ƙungiyar ta Barcelona ta fara mafi kyau a tarihin ƙungiyar gabaki ɗaya. Ka san menene an san Hansi Flick mai horaswa shine ginshikin ƙungiya, mai horaswa shine ainihin tushen ƙungiya ko shakka babu. Hasali a wasannin Barcelona guda biyar da suka gabata da jerin kungiyoyi da ƙasar Jamus kafin wannan kakan, Barcelona ta yi rashin nasara a waɗannan wasanni biyar gabaki ɗaya. Amma da Hansi Flick ya zo a wannan kakan sun doke kungiyoyi da suka tunkara da ƙasar Jamus har guda uku a wannan kakan. Sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ci 4-1 a filin wasa na Montjuic. Sun je ƙasar Jamus sun doke Dortmund ci 3-2, sun jawo Dortmund har gida birnin Barcelona sun mata mugun duka ƙwarai da gaske ci 4-0 a makon da ya gabata. To a wannan karan za su yi ƙurin ɗorawa ne daga inda suka tsaya, musamman a wannan filin wasan za su yi yunƙurin samun nasarar su na 9 a jere akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund. Tarihi tarihi ne alajin Allah, kuma Barcelona tana ba da wuya wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund a daidai wannan lokaci. Idan ka dubi lissafin zaka ga haka yake. Rabon Barcelona da a doke ta a wajen gida ana maganar wasa 16 ne, dan rabon su da rashin nasara ina ga maka tun ranar 10 ga watan Nuwambar shekara ta 2024 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Hansi Flick ƙungiyarsa tana taka rawar gani, jerin 'yan wasan gaba na ƙungiyar suna taka rawar gani ƙwarai da gaske, kowa yana ba da guduma kamar yadda Nura Wala ya faɗa, ya ce Barcelona yanzu ba mummuna, kowa kyau ne gare shi sai dai bai samu dama ba, in ko shiga filin wasa zai taka rawar gani. Nace ba musu, Haka abin yake, duk jerin 'yan wasan sun farfaɗo, kowa na taka rawa, kuma dama haka abin yake zuwa. Idan ƙungiya tana kan matakin nasara, tana matakin taka rawar gani, sai kaga kowa ya zama maye. Shikenan, magana riga da ya ƙare, asirin ku a rufe, hankalin ku a kwance. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya gana da manema labarai ko shakka babu a daidai lokacin da ƙungiyar tasa take shirin tunkaran wannan wasa. Hansi Flick ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci tabbas ƙungiyar tana tohowa ne daga matakin samun nasarar da ci 4-0 a wasan farko tsakaninsu da ƙungiyar ta Borussia Dortmund, amma duk da haka za su dage su taka rawa a matakin da ya dace a wannan wasa, kuma za su mai da hankali ƙwarai da gaske domin ganin cewa sun yi abin da ya dace a wannan wasa. Hansi Flick ya yi magana kan raunin Dani Olmo na ƙungiyar ta Barcelona, inda ya bayyana cewa tabbas Dani Olmo ɗan wasa ne da watakila yana iya murzale da a wannan kara da Borussia Dortmund, amma fa idan bai murza ba ma yana sa ran cewa zai murmure da kyau domin shirin tunkaran wasan ƙarshen mako saboda nagartarsa da kuma iyawansa. Duk da ya bayyana cewa abin takaici ne raunuka sun hana ɗan wasa Dani Olmo nuna nagartarsa akai-akai a cikin sansanin Barcelona, amma ya ji daɗi da ɗan wasan ya dawo ƙwarai da gaske. Da yiwuwar Barcelona tana iya lashe kofuna ɗaya har guda shida a wannan kakar. An tambayi Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar shin yaya wannan zance ke, yake a daidai wannan lokaci tabbas baya so ya dinga tunanin abin da ya wuce, musamman a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, amma abin da yake gabansa a halin yanzu shine abin da yake gabansa, kuma tabbas ya sani cewa abin da zai zo zai zo, amma kuma abin da zai zo din yana maraba da shi kamar yadda ya bayyana, kuma yana sa ran zai tunanin gaba. A daidai wannan lokaci abin da ya tasa a gaba kuma shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund, wannan wasa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Dabara ne. Shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shi ma Joan Laporta a daidai wannan lokaci ya tabbatar da cewa wannan wasa ne mai matuƙar muhimmanci ga kungiyarsa ta Barcelona, kuma suna sa ran cewa za su isar da sako wa gasar cin kofin zakaru gabaki ɗaya na cewar ƙungiyar ta Barcelona ba ta zo da wasa ba ko na minti guda. Ya ce dole ne su samu nasara, kuma ya bayyana cewa suna da yakinin cewa za su cimma wani abu, duk da har yanzu ya sani ba su cimma komai ba a gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai, kamar yadda shugaban ƙungiyar ta Barcelona ya bayyana a daidai wannan lokaci. Ka da ji lissafin su gabaki ɗaya dangane da wannan kara da Borussia Dortmund, ba maganar dogon sharhi. Sun riga sun doke ƙungiyar 4-0 wasan farko. Me kake tsammani? Dama za su dora daga inda suka tsaya. A wato gefe guda a sansanin ƙungiyar ta Barcelona har yanzu dan wasa Alejandro Balde na ƙungiyar ta Barcelona maganar rauninsa bayanai sun tabbatar da cewa kamar da ka sani jinyan makonni 2 zuwa 3 shine abin da bayanai suka tabbatar. Ana ganin watakila ya iya kasance a shirye domin tunkaran ɗaya daga cikin wasanni guda biyu na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. In bai samu wannan ba, yana iya kasance a shirye domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wasan hamayya na El Clasico a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. 11 ga watan Mayu kenan ko goma ne? To waɗannan ɗaya daga cikin wasanni biyu shine ake sa ran cewar Balde zai shirya domin dawowa don ya ci gaba da kare bajin Barcelona a cikin filin wasa. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya bayyana takaicinsa ƙarar a fili dangane da wannan lamari, saboda fa tabbas ɗan wasa ne shi wanda yake bada gudunmawa ƙwarai da gaske. Amma yana sa ran nan ba da jima ba zai dawo domin ci gaba da tallafa ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. A nasa ɓangaren ɗan wasa Ansu Fati na ƙungiyar ta Barcelona shi ma bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske a wannan mataki ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona ɗan wasan nata ya riga ya tuntuɓi jami'insa kuma ya ga masa ya nema masa sabuwar ƙungiya, saboda ya gaji da murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ya gaji da zaman benci a cikin sansanin Barcelona, inda hankalinsa kawai a wannan mataki shine ya bar wannan ƙungiya. Mutane da suke kusa da shi sun bayyana takaicinsu na cewar Hansi Flick ya gaya musu zai yi lissafi da wannan dan wasa, amma yanzu ya ki amfani da shi, kuma shine abin da yake ba su haushi a daidai wannan gaba dangane da dan wasa Ansu Fati na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Nace a to irin su Yamal suna nan kam da su Lewandowski da Rafinha, waye ma zai buga? To shine dai yabo da Allah ma ya samu yana ɗan samun lokaci a kwanakin nan, har tausaya masa Yamal yake yana fita a saka shi. Amma bara mu jira mu gani. Ka san me, mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG da wato Aston Villa a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa Unai Emery ya buƙaci 'yan wasansa da su rubuta tarihi a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato PSG a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ya bayyana cewa jerin magoya bayan ƙungiyar ta Aston Villa suna iya taimaka musu, dan ba tabbas ya kamata su yi nasara a wannan kara, ba su da wani uzuri face samun nasara tare da gagarumin kai a ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Bayani na gaskiya shine mai horaswa Unai Emery ya san cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ƙungiya ce da ta kware Wajen faɗuwar guzuma a gasar cin kofin zakaru. Ta iya faɗuwa na mintin ƙarshe, ta iya watsi da komi a mintin ƙarshe a wasanni da take murza tare da sallama da duk wani fata da take da shi a wannan gasa domin ganin cewa ta yi adabu da gasar. Shi yasa yake da ƙwarin gwiwa ƙungiyarsa tana iya rubuta tarihi a wannan karar da za ta yi tsakaninta da ƙungiyar ta PSG ko shakka babu. Maganar gaskiya shine a gasar cin kofin zakaru ƙwallo ɗaya bambanci da wata ƙungiya tsakanin da wata ƙungiya ko ƙwallo biyu kamar dare ne da rana. Komai na iya faruwa ko shakka babu. Amma ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ƙungiya ce wanda a daidai wannan lokaci tabbas tana fuskantar ƙalubale kamar da muka sani na asaran irin waɗannan damammaki ko shakka babu. Ka san yanzu tazaran ƙwallo biyu ne mai kyau tsakanin ƙungiyar ta PSG da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Aston Villa a wannan karar da suka yi bayan wasa na farko. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ƙungiya ce wanda kamar yadda tarihi ya tabbatar, in dai har aka doke ta a wasan farko a ɗaya daga cikin wasanni a gasar cin kofin zakaru ko gasar cin kofin Europa da fiye da ƙwallo biyu, da ƙwallo biyu ko fiye da ƙwallo biyu ko fiye da haka, an bayyana cewa tabbas adabo take da gasar idan an zo an buga wasa na biyu. Amma fa suna da fata mai kyau a wannan karan tunda suna da ƙwararre a irin waɗannan wasanni wato mai horaswa Unai Emery. Kuma gashi ɗaya daga cikin gwarazan 'yan wasan ta na gaba Ollie Watkins, wanda a kwanakin baya bayan nan ya ƙware wajen gwagwarmaya da raunuka, ya dawo ya buga mintuna 25 masu ɗumi a karawar Aston Villa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Southampton a ƙarshen makon da ya gabata. Ka san me, ya dawo da yajinsa, ya taɓa zare ƙwarai da gaske a wannan wasa ko shakka babu, kuma ya tallafa ƙungiyarsa ta yi nasara a wannan kara da suka yi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ƙungiya ce wanda a wasannin ta 17 da suka gabata a gida ba a doke ta ba a wannan filin wasa na Villa Park. Ta ma lashe wasannin ta guda huɗu a jere da suka gabata. Magana ta gaskiya shine ta zira akalla ƙwallo biyu a cikin wasannin ta guda bakwai da wato cikin takwas da suka gabata, kamar yadda bayanai suka tabbatar kenan. Unai Emery kuma mai horaswa ne wanda yake da tarihi mai kyau, inda kungiyarsa ta lashe wasanni guda 11 daga cikin 13 da ya horas a gida a wato wannan gasa ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai kamar yadda bayanai suka tabbatar. PSG magana ta gaskiya shine ta sani bata isa ta ɗauki wannan wasan da wasa ba ko na minti guda. Ba maganar cewa an karkare wannan wasa gabaki ɗaya. Tazaran ƙwallo biyu ne tsakanin mai horaswa wanda ya san ciki da bai ɗin ƙungiyar, ya san yadda suka ƙware wajen asaran damammaki ta hanyar da ya dace. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta san da dukkan wannan bayani. Ni da nake zaune a nan ma na sani balle su. To dole ku su gyara shirin su domin tunkaran wannan wasa. Ka san mai horaswa wato Enrique ya sauya fasalin ƙungiyar gabaki ɗaya. Suna iya manta da shi tunda duk gwagwarmayar da suka in kalwa zaka ga da yawa daga cikin 'yan wasan ba sa ƙungiyar suka yi irin wannan faɗuwar guzuman gabas da yamma kudu da arewa. Su Dembele yaushe suka je ƙungiyar gabaki ɗaya? Kvaratskhelia wannan kasuwar da ta gabata ne watan Janairu ya je. Desire Doue siyo su suka yi gabaki ɗaya kasuwar musanyar 'yan wasa nawa da suka wuce gabaki ɗaya. Bradley Barcola duk sabbin 'yan wasa ne. Kangin Lee, menene Jesus, menene Navas ɗin nan, menene Neves, ni mai suna yaron nan ne Ruben Dias ne yake goge min sunan nasa ba da Allah, Joao Neves. Joao Neves ƙwarai da gaske duk sabbin 'yan wasa ne a cikin ƙungiyar. William Pacho duk sabbi ne. Su Nuno Mendes ba su ga irin wannan gwagwarmaya ba, duk da shi ya buga tare da Lionel Messi, Luis wato Neymar da kuma Kylian Mbappe a cikin sassanin ƙungiyar ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. To mai horoson yana iya sauya fasalin tunanin ƙungiyar gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ta sani cewar fa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci akwai jan aiki a gabanta, duk da tana sane a cikin zuciyarta na cewar ta sani ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta fita daga gida ta je filin wasa na Bayern, Bayern ta doke ta, Arsenal ma ta doke ta ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin zakaru a wajen gida a wannan kakan. Amma kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG tun daga wannan rashin nasara da suka yi da Arsenal ta yi dogon tafiya a gasanni gabaki ɗaya a wajen gida, wasa 16 kenan ba a doke ta ba kamar da bayanai suka tabbatar. Kaga ko suna kan mataki mai kyau kenan, ba su damu da wasan ƙarshen mako ba ko na minti guda a daidai wannan lokaci, tunda sun riga sun lashe gasar kuma suna buƙatar wasanni shida ne kawai domin kammala gasar cin kofin Bundesliga duka. Shi yasa hankalinsu ya karkata akan gasar cin kofin zakaru gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa za su fito domin ganin cewa sun saka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG tsoro ƙwarai da gaske, tare da yunkuri na ganin sun tilasta musu sun yi faɗuwar guzma, saboda sun sani duk matasan 'yan wasa ne, wasu ba su taɓa samun gogewan tsintan kansa irin wannan mataki a gasar cin kofin zakaru ba ta nahiyar Turai ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine mai horaswa Luis Enrique da tawagar 'yan wasansa za su yi ƙoƙarin mai da martani, amma su sani bayan ta zo filin wasa na Villa Park an doke ta.
Ba doki ta kawai akai ba, an bata matsala ƙwarai da gaske a wannan kakan. Jerin manyan ƙungiyoyi a gasar cin kofin Premier sun san wahalan da wannan filin wasa ke da shi, amma PSG suna ball ƙwarai da gaske a wannan kakar. Za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance a wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a wannan kakan, wanda daga nan sai a yi maganar wasan kusa da na ƙarshe. Ɗaya daga cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Madrid ko Arsenal su ne za su tunkari wanda ya nasara a wannan kara tsakanin Aston Villa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Akwai sauran ɗiban 'yan kallo, amma a wannan mataki mu ɗan dubi sansanin ƙungiyar ta Real Madrid mu yi sharar fage kafin mu dangana Arsenal, sai mu karkare ta a cikin sansanin Man U da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, alhajin Allah, bayanai ne kawai suka karaɗe ƙungiyar har yanzu dangane da maganar dawowa a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal su ma samu nasarar doke ƙungiyar ta Arsenal a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A sansanin atisayen ƙungiyar, bayanai sun tabbatar da cewa akwai wani takarda da aka yi rubutu aka manna shi na kwanaki 3 a cikin sansanin ƙungiyar, kamar gindin wata bishiya ne. Aka yi wannan rubutun aka manna wannan takardan a cikin sansanin Real Madrid duk dai domin ganin cewa sun yi shirin tunkaran wannan wasa na biyu, wanda takardan ya kai kwana 3 kamar yadda bayanai suka tabbatar. A jikin takardan rubutu aka yi da turanci, aka rubuta cewa "On Wednesday we do a comeback." Ranar Laraba za su dawo, za su doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, za su samu nasara a wannan kara tare da shiga zagaye na gaba ko shakka babu. Nace to yanzu dai mu dai namu ido ne kawai. Yawa rana ai ba ta ƙarya, sai dai uwar me ta ji kunya a daidai wannan lokaci. To cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid har yanzu gidan talabijin na ƙungiyar baga baki ɗaya sun shirya wani wato sharhi ne na musamman, sun shiryo wasu bayanai ne na musamman, sun shiryo wato wannan faifan bidiyo ne domin ganin cewa sun tabbatar wa nahiyar Turai cewa Real Madrid ita ce zakara wajen dawa a wasanni bayan an doke su. Dan taken wannan faifan bidiyo da suka wallafa a shafin su shine Comeback Kings, zakaru kenan wajen dawowa ko shakka babu a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Marcelo, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya bayyana cewa tabbas dole ne ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid su sani cewa za su aikata haka a wannan wasa in dai har suna so su cimma wannan nasara a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ta Arsenal. Hasali a cikin sansanin Real Madrid din, a wato sansanin atisayen, ba nan bayanai suka kare ba. Dan fa tabbas sun sake fito da wani sabon bayani da yake rubuce da cewa na 16 yana nan zuwa kuma za su aikata haka. Na ce to fa rikici da iya rikici, daga maganar na 16 ko in ce daga maganar dawa sai a shiga matakin magana na 16 a gasar cin kofin zakarun wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Carlo Ancelotti mai horaswa ne wanda bayanai sun tabbatar da cewa yana buƙatar ya samu imani tare da ƙwarin gwiwa akan jerin 'yan wasan sa na tsakiya guda biyu, Dani Ceballos da ɗan wasa wato Aurelien Tchouameni, domin ganin cewa sun warware waɗannan ƙwallaye. Na ce to fa tsoho ya shiga lissafi kenan shi ma a wannan mataki a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Rikici dai iya rikici, sansanin Real Madrid kai afuwan. Rikici dai iya rikici kawai za a ce. Carlo Ancelotti mai horaswa ne wanda an bayyana cewa a sansanin atisayen Real Madrid a ranar Litinin ya yi bayanai ƙwarai da gaske, wanda a cikin bayanai sun ɗauki ɗumi. Ya sa jiki sosai, ya yi surutu, ya yi masifa, ya yi kumfan baki kamar da bayanai suka tabbatar, saboda yana buƙatar ganin abin da bai gani ba a karan da suka yi da Arsenal. Yana buƙatar su sa jiki da kyau, yana buƙatar su zage damtse domin ganin cewa sun taka rawar gani wa ƙungiyar ta Real Madrid a wannan karan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci. To, bayanai dai sun tabbatar da cewa wannan karawa da Real Madrid za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wasa ne wanda tabbas shi mai matuƙar mahimmanci ne ga makomar Carlo Ancelotti kamar da bayanai suka tabbatar. A wannan matakin an bayyana cewa yana iya barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A makon da ya gabata, matakin sa na barin Real Madrid ya kasu kashi 50-50 ne, amma yanzu an bayyana cewa abin ya sauya cikin kankanin lokaci kuma yana iya barin ƙungiyar, musamman idan har Real Madrid ta sha kashi a wannan wasa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Sai ga bayanai kuma da suka fito don wannan rahotannin duka daga majiya mai tushe ne in ga maka na cewar Florentino Perez, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, yana matuƙar son Xabi Alonso. Xabi Alonso mutumin sa ne ƙwarai da gaske, kuma yana son sa, yana so ya horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Shi ma Alonso yana da mafarkin horas da wannan ƙungiya, babu sauri a lamarinsa kamar da bayanai suka tabbatar, shi yasa yake ta dakon wannan aiki a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid domin ya zo ya karɓa aikin. Nace dai yanzu magana ta gaskiya shine makomar baba mai furfura tana kan wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kuma akwai rikici a wannan wasan ba.
Akwai rikici a cikinsa sosai ƙwarai da gaske. Ni bana so mu tsunduma cikin sharhi kan wannan wasan ne sai lokacin sharhi yayi akan sa tukuna. Yawa, amma dai in dan baka wani abu daga cikin wannan karamana. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu haka ta buga wasanni 78 ba tare da an zira mata ƙwallo biyu ba a wasannin da fafata. Wasa 78 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta buga ba tare da an zira mata ƙwallaye guda biyu ba a gasanni daban-daban a duniyar ƙwallon gaba. Wasa ɗaya har guda 72. Amma in gaya ma gaskiya, idan akwai ƙungiyar da za ta kawo ƙarshen wannan tarihin, Real Madrid ne. Mu dai bar bayanan a haka kawai tukuna. Mu bari a gasar cin kofin zakaru dole in kana maganar Real Madrid bayan da ka iya, in ka sara dole ka ba duba bakin gatari, in kuma ka ciza dole ka hura. Dole ne, in ba haka ba wallahi zaka ji kunya. Haka suke, ba su da mutunci. Yanzu za su zubar maka da kayanka a kasuwa, su nuna maka cewa kai ba kowa ba ne, su ne wasu. Sun kware akan haka kware da gaske a wannan gasa na cin kofin zakaru, amma ba tana iya kwabewa kuma. Yawwa, shi yasa mu komai za mu in muka ciza sai mun hura, kuma in mun sara sai mun duba bakin gatari. Kai a cikin sansanin Real Madrid din, kafin mu adabo da ƙungiyar a wannan mataki, dan ka sani wasu daga cikin magoya baya sun yi baki shirin tunkaran wannan wasa, wasu daga cikin magoya baya sun shirya domin ganin cewa ko me ya faru za su karɓe shi haka, musamman Ibrahim Dakin Dakata na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda tabbas dandalin magoya bayan ƙwallon kafa yana zuwa ranar Talata insha Allahu da misalin ƙarfe 7. Kai a cikin sansanin Real Madrid din har yanzu a daidai wannan lokaci, Dean Huijsen dan wasa ne wanda yake son dawowa ƙasar Spaniya a wani mataki a tarihin sa na Murzalida. Bayanan sun tabbatar da cewa watakila yana ganin wannan kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa shine lokacin da ya dace da shi ya dawo cikin sassanin wato ƙungiya ɗaya a ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. Kuɗin fansa daga cikin kontraginsa, kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa, euro miliyan 50 ne kawai. Real Madrid na iya biya, jerin ƙungiya a ko'ina daga sassa daban-daban suna iya biyan wannan kuɗin. Carlo Ancelotti mai horaswa ne wanda rahotanni sun ce yana matuƙar buƙatar ƙungiyar ta Real Madrid ta cefano sabon ɗan wasan baya. Yana fatan cewa Real Madrid za ta yi yunƙuri domin ganin cewa ta ka ɗan wasan baya cikin sassanin ƙungiyar. To a wannan mataki bayanai sun tabbatar da cewa wannan matashin ɗan wasa Dean Huijsen ya riga ya kaku ya dangana ƙungiyar ta Real Madrid da Murzalida. Akwai tattauna da ta gudana tsakanin ɓangaren ɗan wasan da ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kan yunƙurinsa na sauya sheƙa zuwa ƙungiyar ta Real Madrid. Amma har yanzu, kamar da bayanai suka tabbatar, Real Madrid ta ƙi ta tattaɓi ɗan wasan ta ce ga ma hukuncin da ta yanke. Hasali ma ba ta yanke hukuncin cewa shin za ta sayi shi ko ba za ta sayi shi ba, ko za ma ta sayi ɗan wasan baya a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa mai zuwa ko ba za ta saya ba. Amma fa sun sani ƙungiyoyi daban-daban suna zawarcin Dean Huijsen, kuma ba kowa ba ne zai zauna ya jira wannan ɗan wancan, ba kowane ɗan wasa ba ne zai zauna ya jira Real Madrid. Dean Huijsen ba zai sayar da rayuwarsa ya zauna jiran Real Madrid ba. Kamar yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds ta tilasta wa Leny Yoro ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Shine lissafin, shine to sai ga daga baya sai ga rahotanni da suka fito wanda suka jaddada cewar Real Madrid tana da imani akan dan wasa Eder Militao, ta yarda da shi kuma yana cikin shirinta na tunkaran kakan wasa mai zuwa. Kai jama'a, mu bar zancen haka kawai, in kun gane kun gane, duk wanda bai gane ba shikenan, in lokacin ganewar sai zai gane, kwantar da hankalinsa. Ka san me, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin ma shirye-shiryen tunkaran karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne a daidai wannan lokaci. Tunda bayanai sun tabbatar da cewa Thomas Partey ɗan wasa ne wanda a halin yanzu tabbas ana nan ana kan matakin duba raunin da yake fama da shi domin ganin cewa an samu bayani mai kyau kan shin zai iya tunkarar Real Madrid ko ba zai iya ba. Amma Arsenal tana da fata mai kyau na cewa Thomas Partey ɗan wasa ne wanda zai tunkari wannan wasa na biyu da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu. Da cewa lissafi ne mai kyau, lissafi ne mai kyau, ya kamata Partey ya dawo ya tunkari wannan wasa saboda yana ɗaya daga cikin kayan aiki da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta mallaka a halin yanzu wanda za su taimaka mata matuƙa domin shirya tunkarar wannan kara. Na ga shugaban buga bayan Manchester United ma ya saka rigar Real Madrid a wannan wasan, goyon bayan su yake, yana ta turo bayanai ayi kaza ayi kaza, Thomas Partey ya buga, a wane ne ba zai buga ba, Benjamin White da sauransu, duk dai bayanai gabas da yamma kudu da arewa. Amma Arsenal ita ba ma ruwanta. Yawa, ba abin da ya dame su da wannan kara, shirin su kawai ya karkare akan matakin yan wasan su su kasance da lafiyar su domin tunkarar wannan wasa ta hanyar da ya dace. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din, bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu tana nazari ne na wato ba da kontragi wa ɗan wasa Thomas Partey a daidai wannan lokaci, saboda tana da shirye-shirye da dama domin tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Suna tunanin idan suka yi wannan aiki da za su yi a kasuwar musanyar 'yan wasa, Thomas Partey zai koma ɗaya daga cikin 'yan wasa ne da za su dinga jiran ko ta kwana a bencin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal.
Wanda ana ganin yanzu hakan ba zai yi ba gaskiya, saboda rawar da Partey yake takawa, gudumar da yake bayarwa a cikin sansanin Arsenal musamman a wannan kakan ya sauya komi da komi. Duk wani abu da yake Arsenal ta sauya zani gabaki ɗaya saboda ya ba su guduma na musamman a wannan kakan. Shi yasa suke ganin hakan ba zai yi ba. Amma yake fa ne ce fa ne ne. In kuna da kuɗi ku siyo. In kuka siyo duk wanda ya yarda da kansa ya zo su taka tare da Partey shikenan. In zuba Mendy za ku kawo, umma wane ne za ku siyo ko Bruno Guimaraes ne duk ku siyo su. Duk wanda ya iya karɓi riga kawai. Haka aka san manyan ƙungiyoyi. Manyan 'yan wasa ne da su wanda in kai kuskure ya zama na cewa ko ka fuskanci ƙalubale na rashin taka rawa ne a wasa ɗaya biyu, ka sani in ajiye ka abinci za a shigo da mayan da zai ci wurinka. Don haka dole ka ɗame ɗamara da kyau, ka gyara shirinka da kyau kafin kakan wasa ta kama, wanda ka sani idan kaka ta kama shikenan magana ya riga da ya kare, babu wata ƙofa na tafka kuskure a cikin jerin wasanni da ƙungiyar ka za ta murza ƙwarai da gaske. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan Thomas Partey, zai murmure tunkari wannan wasa ko kuma a'a ƙungiyar ta Arsenal za ta masa contract ko ba za ta masa ba. Ka san me, mu dangana sansanin Manchester United kafin mu karkare ta a Chelsea a wannan mataki, saboda ba tabbas mataki ne na wato bayanai domin tunkaran wasanni na nahiyar Turai. United ka sani za ta tunkari karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon. Chelsea tana nan tare da Legia Warsaw a gasar cin kofin Conference. Na ga mutane daga sassa daban-daban a duniya suna ta bayanin cewa lokacin Ruben Amorim ya zo ƙarshe a Manchester United, ya kamata a sallame shi a kawo wani kaza da kaza, wa mutuwa ya dawo. Nace kai jama'a, mutane suna da abin dariya wallahi tallahi. Kamar yanzu kai ne fa a ɗauki kayan aiki a baka a ce ka gina gida, ko in ce a kawo ka a ce ka gina gida, kawai sai yanzu in ɗauki fili empty sai in baka sai in ce ka gina gida. Sai in je bayan wata 2 ko bayan wata 3 sai in dawo, ban baka komai ba, kawai na baka filin ne shikenan. Sai na siya maka wataƙila bulo guda 20 sai na tafi abuna, sai nake ka gina gida. Sai bayan wata 3 sai in dawo sai in tambaye ka me yasa baka gina gidan ba. A ga ko zancen banza ne ai. To abin da yake faruwa da mai Ruben Amorim kenan a Manyu yanzu. An ba shi ƙungiya ƙwarai da gaskiya, za samu 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar, amma shi yana da waɗanda yake so ya amfani da su. Kasuwa ta zo ba a saya mar komai ba sai wannan wato bulo guda 20 shine dan wasa Patrick Dorgu. In ka dama ma ka mai da shi bulo 40 tunda kuɗin sa euro miliyan 40 ne ai. Ka mai da shi 40 kana so. Yawwa bulo 40 sai aka ce ka gina gida. Kai dai ka san ko da bulo 60 ne ba za ka yi gina gida ko 100 ba. To shi dai haka aka masa. Kaga ko abu ba zai yi ba ai. Ba zai yi ba. Ko ka ba mutum dama ka ce haɗa maka mota, ga irin motar da kake so haɗa ma, amma baka bashi kayan aiki ba sai ka da kai tsammanin ya haɗa wannan motar. Maganan banza ne. Yau maganan banza ne. Amma dai dawowar Amad Diallo dawowa ne wanda kowane magoya bayan wani gubu, kowane magoyi bayan Manchester United zai maraba da shi a wannan mataki. Saboda Amad Diallo dan wasa ne wanda ƙwarai da gaske dawowansa zai tallafa ƙungiyar, saboda yana zira ƙwallo a ragashi. Bambancinsa da sauran kenan, yana cin ƙwallo shi ba abin da ya dame shi. Dama ɗaya ƙwallo ɗaya ne kawai shi haka yake dama. To dawowansa tana da matuƙar amfani. Da in ka dubi wasa suna haɗa damammaki ba, suna kai harin zira ƙwallon kawai ɗan wasa ba su san inda za su saka ƙwallon ba ne. Kuma yanzu da Joshua Zirkzee nan ya tafi, billahi lazi akwai rikici. Zirkzee baya nan, an barka da Rasmus Højlund shi kai sai Alejandro Garnacho. Habawa a wurin Allah sarki kwanansa ya kare shi kan ya shiga akunsa a manyu wallahi in ga muku billahi lazi. To ba ne bayanan suka karkare ba. Tabbas in United tana da damar lashe gasar cin kofin Europa sai ta addan Amad Diallo ya dawo da cikakkiyar lafiyarsa, ya zo kuma ya da akan ganiyarsa, ya ci gaba da zira ƙwallo kamar yadda yake kafin ya tafi rauni. Amma kuma mai tsaron raga mataki ne wanda United ta sani in tana da yakinin lashe gasar cin kofin Europa nan sai ta sauya abubuwa. Kaga Onanan nan, Onana tsabaragen bashi da kunya. Wai je shafin Instagram, ina ganin su manya suna baza a gari. Wai yana bayanin cewa menene ɗinsa, wai yanzu waye ne yake magana ne ko ina da mai da martani wa buga ba Manchester United. Ka san ni ban kware a turancin ba, matsala na kenan. Ba wani ƙwararren bature ba ne ni. Sai mutane suna gani kamar ni dan boko ne, wani boko da Allah da Annabi, ba wani boko. To ya je da ya rubutun sa yana sukan magoya bayan Manchester United, yana kaza da kaza, yana wani waye waye, yana ta hayaniya. Na cika ga abun kunya. Fi sabilillahi wa rasulihi, shi bai ga kuskuren da ya tafka aka zira Manchester United kwallaye guda biyu a raga karawansa da Lyon ba. Bai ga kurakurai ɗaiɗaiɗai har guda 10 da ya tafka a kakan wasansa cikakku guda biyu a cikin sansanin Manyu ba. Wai sai yanzu yake tambaya wai laifin wane ne a karawansa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Ba shi da hankali. Ya tafi ya bar ƙungiyar kawai. Maganar gaskiya kenan. Dan yanzu bayanai sun tabbatar a sanyin safiyar Litinin da ta gabata shi da jami'insa sun shiga mota. Ya tuka jami'insa zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wanni kaɗan bayan Newcastle ta casa Manchester United da ciwo da ɗaya a filin wasa na wato St James Park. Bayanan sun tabbatar da cewa ana sa ran da a baya Jami'in nasa zai yunkurin tallafa masa ne ya samu kontragi mai romo a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Amma yanzu lissafin ya sauya. So suke su tafiyar da shi bar ƙungiyar gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Dan bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United mai tsaron ragar nata Andre Onana yana da sha'awa da kungiyoyi suke da shi da ƙasar Saudi Arabia a kansa, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Dan rahotannin sun ce ƙungiyoyin da ƙasar Saudi Arabia tun yana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax suke so su ɗauke shi ya dangana wannan yanki ya koma murza leda. Amma kuma ba su samu nasarar ba, amma kuma har yanzu suna nan suna son Andre Onana ya dangana ƙungiyar su ya murza musu leda kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yawa, dan rahotanni ma sun ce jami'an sa wanda suke kula da maganin wato al'amarin makomarsa gabaki ɗaya suna da mu'amala mai kyau tsakanin su da ƙungiyoyi a ƙasar Saudi Arabia da kuma mahukunta a wannan yanki gabaki ɗaya. Na ce kaga ta zo da sauƙi, sai a san yadda za a ko wata ɗan fan miliyan 30 ne a samo shi kenan. An dai asara kan dan asara, an ɓata lokaci dan ɓata lokaci, ba dan kowa ba sai dan mai gidansa Erik ten Hag. Ten Hag bai san me ya saya ba a manyu, wallahi tallahi. Haukarsa kawai shi yasa wani lokaci ba amfani ka bar mai horoswa ya ce yin wannan ɗauki ba daɗin yana sayan duk wanda ya ga dama. Aikin banza ne. Yanzu gashi ya tafi, baka san da zaka yi da ɗan ƙwallon ban rabi da kutansu, saboda shirmansa kawai ya saya ya tara 'yan ƙasarsa ta Netherlands gabaki ɗaya, duk kuma babu abin da suka iya da 'yan wasansa wanda ya buga da su a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax shike. Ya tafi ya bar Manyu da gagarumin aiki akan ta yanzu na fitar da waɗannan 'yan wasa ta cefanar da su gabaki ɗaya. To a yunƙurinsu na ganin ba su aikata irin waɗannan hukunce-hukunce ba, Jean Claude Blanc mutum ne wanda bayanai sun tabbatar da cewa ya sauka gurbinsa a matsayin daraktan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ya ɗauki sabon gurbi na kula da harkar ƙwallon kafa ne a cikin sassanin ƙungiyar. Zai dinga ba da shawarwari wa mahukunta, kuma ana sa ran cewa zai aiki kafaɗa da kafaɗa da mahukunta a cikin sassanin Manchester United ɗin kamar da bayanai suka tabbatar. Damuwansa damuwansu. Yawwa, in sun ga dama ma su kore shi. Mu dai iyakacin mun binciko mun ga an yi wani shirme ne mu zo mu faɗa. Ba abin da ya dame mu shi kenan. Jean Claude Blanc dai na nan a Manyu amma ya sauka daga gurbin sa. Yawwa, bari dai mu zuba ido mu gani. Umar Barada ma dai shiru kwanakin nan. Yawwa, Jason Wilcox ma kaman an sace shi. Christopher Vivell ma shiru kake ji sai ƙarshen kakan wasa. Idan kansu ya fara ci da wuta duk zaka ji sun fito wajen maganar cefano sabbin yan wasa. Tunda kamar da suka ce ba kuɗin, amma bari mu zuba ido mu gani. Mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Bayanai sun tabbatar da cewa Enzo Maresca a halin yanzu baya fuskantar wani ƙalubale kan makomarsa. Asirinsa a rufe yake, ba shi da wata matsala ko wani minti guda, mahukunta ba sa kallon sa, ba sa wani nazari kan makomarsa gabaki ɗaya. Hankalinsa ya fi karkata ne akan yadda za a su karkare kafin wasa ta bana a mataki mai kyau kamar yadda rahotannin suka tabbatar. Nake to ba za dai su ƙara tafka irin kuskuren da suka tafka a kakar da ta gabata ba ne kan mai horoswa Maurizio Pochettino a daidai wannan lokaci. Jamie Carragher, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, fitaccen masharhanci kan bayanai da suka shafi maganar kasuwar musanyen ɗan wasa da kuma jerin ƙungiyoyi tare da wasanni da ake fafatawa, ya bayyana cewa a halin yanzu ƙarara a fili ya gani karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich Town babu mu'amala mai kyau tsakanin mai horas da 'yan wasan Chelsea da magoya bayan ƙungiyar. Ka san magoya baya fa sai ka yi da gaske kafin ka sayi su, sai ka dage ƙwarai da gaske kafin ka samu ka sayi su. Wani lokaci kalaman da zaka fita ka faɗa su ne abin da zai saya maka magoya baya. Ka musu siyasa, ka ɗan tallafa su, ka tallafo su, ka taro su a ci gaba da tafiya. Ka san karawarsu da Ipswich Town sun yi kururuwa a wasan da ake buga, sun nuna ɓacin ransu dangane da yadda abubuwa suke tafiya a filin wasa ƙwarai da gaske. To shi yasa ake ganin cewa tabbas akwai jan aiki a gaban mai horaswa Enzo Maresca domin ganin cewa ya ƙara siyo yaddan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea bayanai sun tabbatar da cewa ta riga ta tuntuɓi ɗan wasa Liam Delap. Su da Manyu gabaki ɗaya sun tuntuɓi Liam Delap, sun tattauna dangane da maganar kuɗin albashinsa da kuma yaya yanayin kuɗin fansansa yake kamar yadda bayanai suka tabbatar. Chelsea dai rahotanni sun ce sun ƙara matsakaimi domin ganin cewa sun ɗauke shi nan ba da jima ba. United kuma wataƙila sai ta ce farar ma kafin ta saya. Dama ne ga Chelsea ta yi abin da take so da wannan ɗan wasa. Kai a daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattauna, ni ma bari je yi abin da nake so. Bacci kenan. Da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a ko da yaushe. Kuma muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.